Bismillahirrahmanirrahim. Kuskuren yadda. Babi na uku. Kar ku manta da like, comment and gode. Tun farkon ganinsa da ita ya ji ta burge sa. Bai taɓa jin zai iya kusantar wata mace ba tare da aure ba, sai a kanta. Sai abin ma ya dawo saboda ita kawai yake zama wurin. Duk da magana ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba. Amma yana son ya mata magana, sai dai tana da matuƙar kwarjini. Saratu, hakan ya sa ya kasa tararta. Aka ce komai yana da mafari, haka maganar take. Wata rana da yamma jikin Ma'aruf ya yi daɗi sosai. Zuciyarsa ke bugawa da ƙarfi, abin da ya tada hankalin duka mutanen gidan. Hakan ya sa Malam ya ce Saratu ta je ta kira mai Napep su kai shi asibiti. Ta fito cikin damuwa da alhini. Tana fitowa shi kuma lokacin yana zaune ƙofar gidan. Ganin yanayinta ya san da damuwa. Tarar ta yi da cewa, "Baiwar Allah, lafiya?" A rikice ta ɗago, hawaye na zubowa a fuskarta, ta ce cike da damuwa, "Yaron yayana ne ba shi da lafiya. Mai Napep zan nema a kai sa asibiti." Cikin damuwa shi ma ya ce, "Ayya, Allah ya ba sa lafiya." Har za ta wuce sai ya sake shan gabanta ya ce, "Idan babu damuwa ko na ɗauko mota ne na taimaka muku." Cike da farin ciki ta ce, "Da kuwa mun gode sosai." Ya ce, "Ba komai." To a motar Abubakar aka kai Ma'aruf asibiti, inda likitoci suka tabbatar zuciyarsa ta kumbura. Hankalinsu ya tashi jin irin maƙudan kuɗin da aka faɗa za a masa aiki. Malam wato Baba kuka, haka Umma da Saratu hankalinsu ya tashi. Sosai Abubakar ya ji tausayinsu, ya je gurin likitan inda ya masa bayanin cewa idan har ba a yi a cikin gaggawa ba, yaron zai iya rasa ransa. Saratu kuka take sosai, ta rasa ta ina za ta tsoma ranta. Abubakar kuwa gani ya yi wannan wata dama ce da zai samu cikan muradinsa da cika burinsa akan Saratu. Da haka ya kira ta gefe ya ce, "An menene ma sunanki?" Muryar tana rawa ta ce, "Saratu." Ya ce, "Yauwa Saratu, to na ji na kuma amince zan biya wa yaronki kuɗin maganin da za a masa aiki." Cike da farin ciki ta duka ƙasa ta ce, "Mun gode sosai. Na rasa ma da bakin da zan maka godiya. Allah ya biya ka." Ta ƙara shi da zubar hawaye. Ajiyar zuciya Abubakar ya ce, "Amma akwai wani sharaɗi fa guda ɗaya." Duk da gabanta ya faɗi ta ce, "Sharaɗi kuma? Sharaɗi na me?" Yana murmushi ya ce, "Ba wani abu mai wahala ba ne. Idan har kin amince za ki biya ni da wannan abu, to yanzu take zan biya kuɗin har da na magungunansa na shekara 5, domin zan bar komai hannun likitan nan. Don na ga kuna buƙatan haka." Ai jin wannan alkhairi sai Saratu ta ce, "Na amince. Ko ma menene zan biya maka matuƙar za ka mana wannan alkhairi." Ya ce, "Idan yaron yayanki ya ji sauƙi zan sanar miki komai." Haka ya biya komai Malam Ibrahim da Umma Rabi. Sai godiya da sawa Abubakar albarka suke. Ba san abin da ya faru ba. Maruf ya samu sauƙi sosai bayan sati guda da masa aikin, sannan aka ɗaura sa kan magani. Inda suka gama magana da likitan wato Dr. Musa cewa duk wata za su dinga zuwa amsar magani har shekara 5 ta ƙare in Allah ya yarda. Lokaci ƙanƙani Ma'aruf ya dinga jin sauƙi domin magunguna masu matuƙar tsada ne waɗanda suka dace da lalurarsa. Alhaji Muttaka ya gama wa Abubakar shirinsa na komawa ƙasar Ingila, inda zai fara sabon aiki da ƙasar ta ɗauke sa saboda ƙwarewarsa a fannin. Babban kamfani ne wanda duk suna hulɗar cinikayya a tsakaninsu. Ana gobe zai tafi, babban al'amarin ya faru, inda ya sanar da Saratu muradinsa na biyan sa a kan abin da ya musu ta hanyar mallaka masa budurcinta. Inda maganar ta girgiza Saratu, ta ƙi amincewa, shi kuma saboda ya kwaɗaitu da ita ya kasa haƙuri. Ƙaddara da rabon samuwar cikin Muwaddad ya sa ya mata ta ƙarfin tsiya, wato dai ya mata fyaɗe. Inda ya bar ta a sume, bai yi tunanin komai ba, haka ya kinkime ta zuwa ƙofar gidan ya yasar da ita a gurin. Ƙarfe 6 na safiyar ranar jirgin su ya ɗaga zuwa Ingila. Lokacin da Malam Ibrahim ya tsinci Saratu cikin wannan yanayin, sosai hankalinsa ya tashi. Ya kira Umma Rabi ta fito. Ai kuka ta saka inda suka kama ta zuwa cikin gida.
Ruwa ta fara ɗaurawa a wuta, sannan aka sa ma Saratu ruwan sanyi, inda ta farfaɗo. Tana kuka da ihu sosai tana cewa, "Ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri, kar ka keta min haddi. Komai zai iya baka amma ban da wannan." Malam Ibrahim yana hawaye ya ce, "Saratu, me ya faru? Waye ya aikata wannan mummunan zunubin a kanki?" Jin muryar yayanta ya sa ta buɗe ido a gigice. Ganin Malam Ibrahim, Umma da kuma Ma'aruf ya sa ta saurin rungume Umma tana kuka. Kamar ranta zai fita, ta kasa magana. Idan ban da rawa jikinta babu abin da yake. Ita ma Umma kuka take, haka Ma'aruf wanda ya zo jikin Saratu yana kuka, ta rungume sa da sauri. Umma ta mata wanka ta gasa mata jiki sosai. Kemis Malam Ibrahim ya je ya amso mata maganin zazzaɓi da na raɗaɗi har da na bacci, domin yadda ya ga ƙanwar tasa na kuka ya ba sa tausayi. Haka Umma ta bata abinci, ƙin ci ta yi, da ƙyar ta sha kunu. Sannan ta bata maganin ta sha. Ba ɗauki lokaci ba bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Malam Ibrahim da Umma haka suka yi ta jimamin abin da Allah wadai da wanda ya ma ƙanwarsa haka. Ko da safe da Saratu ta farka da kuka ta tashi, ta dinga yi ba sassautawa. Maruf na taya ta. Malam da Umma suka tambaye ta abin da ya faru. Bata ɓoye musu ba. Ta sanar da su abin da ya faru tana kuka sosai. Su ma suna taya ta. Umma ta ce, "Yanzu mutane ba sa abu saboda Allah. Yanzu dan Allah wannan ya dace kenan? Saboda yana taƙamar yana da kuɗi da abin da zai iya komai sai ya aikata haka?" Malam yana share hawaye ce, "Saratu, me yasa tun farko baki sanar mini ba? Dan Allah ba dan Allah zai yi Ma'aruf magani ba. Idan da na san abin da zai faru kenan, wallahi da mun haƙura, komai ya samu bawa Allah na sani." Haka suka dinga kuka, idan ka gansu a lokacin dole ka tausaya musu. Umma ta ce, "To yanzu kuma ya zamu yi kenan, Malam?" Ya ce, "Ya kuwa zamu yi bayan haƙuri? Ke dai kin san halin Alhaji Muttaka. Wallahi zai iya sawa a ɗaure ni akan wannan magana. Kawai dai mun bar su da Allah. Allah ya mana sakayya." Yayi da sa yana kuka da face majina. Maruf yana ta kallon su domin sosai yake fahimtar bayanansu. Shekarunsa 9 a lokacin. Kun san yara da saurin fahimta, ga riƙe abu a ƙwaƙwalwarsu. Haka suka miƙa lamuransu ga Allah, inda Umma ta ci gaba da taimakawa Saratu da 'yan hikimomi na mata. Domin ko asibiti ba su kai ta ba. Saratu ita ke kai Ma'aruf makaranta duk da lokacin yana firamare 5, amma kasancewar makarantar tasu da nisa ta gwamnati kuma sai an tsallaka babban titi, yasa dole ita ke kai sa. Sau da yawa sukan ga an wuce kai Sadiq tasu makarantar ta 'ya'yan manya da hutu a mota. Kullum idan ta ga an buɗe gate ɗin takan tura kanta ta hango ko za ta hango Abubakar, amma ba ta taɓa ganin sa ba. Domin tana so ta gansa ko don ta amayar da abin da ke zuciyarta game da shi na tsanar da ta masa, sai dai ba ta taɓa ganin sa ba. Babban tashin hankalin da ya tunkaro su shine bayan wata 3 ciki ya bayyana jikin Saratu, wanda ke mugun bata wahala sosai take ciwo. Hakan ya sa dole Malam Ibrahim ya kai ta asibiti bayan ya tara kuɗin, domin yanzu samun sa yana wuya. Kasancewar rasuwa da sarkin nasa ya shekara 2 baya ya sa komai ya jagule masa. Allah ya amshi rayuwar Malam Sani, mutumin ƙwarai, sai dai addu'ar Allah ya ji kansa, amin. Gwajin farko likita ya ce tana ɗauke da ciki na wata 3. Faɗin tashin hankalin da suka tsinci kansu a wannan lokacin ɓata baki ne, domin Umma kasa daurewa ta yi, sai da ta dinga kuka. Malam ko kukan zuci da ya fi na fili ciwo ya yi, yayin da Saratu sumanta 3. Shi kansa likitan ya tausaya musu ainun. Bayan sun dawo gida Umma ta ce, "Malam, maganar ɓoye-ɓoye fa dole a barta, domin ba zai yi a ce ba a sanar da uban cikin nan cewa ta samu ciki ba." Ya ce, "Tsoro na ɗaya, tsoro na yadda za su ɗauki maganar nan Rabi, ban da kuɗi. Ban ba wani ajiyarsu ba. Idan suka yi ƙara ta fa." Cikin kuka ta ce, "To malam, ya kake so mu? Ba mu da wata hanya fa bayan wannan." Malam ya ce, "To shikenan, mu gwada mu gani." Haka suka tasa Saratu gaba zuwa gidan wacce duk ta ko dai ta zama wata iri, duk ta koɗe ta zama wata iri. Tana riƙe da hannun Ma'aruf. To mai gadi shi ma da ƙyar yadda suka shiga ciki, sai da suka dinga haɗa sa da Allah da Annabi ya bar su. Nokin suka fara bayan isar su bakin ƙofar falon.
Wajen minti 30 sannan mai aikin su Lare ta zo ta buɗe ƙofar. Ta ba su hanya suka shigo. Alhaji Muttaka da Hajiya Safiya sai ɗansa Sadiq da ke wasa da laptop games ɗinsa ta yara. Sallama suka musu. Alhaji Muttaka bai ɗago ba, yana karanta jarida. Hajiyarsa ce ta amsa musu da fara'a. Zubewa ƙasa suka yi suna gaishe su, ta amsa cikin fara'a. Yayin da Alhaji Muttaka ko ɗago fuska bai yi ba, bari ya amsa musu. Cikin kuka malam ya fara bayani ya ce, "Mu ne maƙotanku da ke gida na hannun damanku. Dama akan wannan ƙanwar tawa ne da ɗan wajen ku Abubakar ya ma fyaɗe. Shi ne ciki ya shiga. Muka ce bari mu zo mu sanar da ku." Fyaɗe? Ciki? Alhaji Muttaka ya faɗa cikin ƙaraji da ɗaga murya. Malam zai yi magana ya yi saurin ɗaga masa hannu. Dakata. Malam Ibrahim kake ko Iro? Kai ko ma menene? Wallahi ba zan ƙyale ka ba. Tunda kawa ƙanina sharri. Da sauri Hajiya Safiya ta kalle su cikin ɓacin rai da damuwa ta ce, "Amma yana da kyau ka ji ta bakin su ko?" Wani kallo ya mata tare da jin tsaki. Ya zaro wayarsa. Namba ɗin Abubakar ya kira. "Hello Alhaji na, barka da yamma." Shine abin da Abubakar ya faɗa yana ɗaga wayar. Da yake a handsfree ya saka ta, dukkan suna jin maganarsa. Cikin muryar damuwa ya ce, "Abubakar, wace ‘ya ce kawai fyaɗe?" Daga ji zaka gane muryarsa a rikice take. Ya ce, "Fyaɗe kuma Alhaji, ni da bana ƙasar kuma?" Ya ce, "To ni ma abin da na gani kenan. Sun je ‘yarsu ta kwaso ciki, sun zo sun ce min wai kama ‘yarsu fyaɗe har ciki ya shiga. Za su liƙa mana tsiya. Ai ni na san halinka." Cikin wata irin murya ya furta, "Ciki, ciki kuma Alhaji?" Ya ce, "Eh, wai cikinka. To wallahi tun da sharri suka maka, sai na yi shari'a da su, ba zan bar su ba." Ita yanke kiran. Malam da Ummu Rabi'u suka fara hawaye, yayin da Hajiya Safiya jikinta ya yi sanyi matuƙa, kuma daga jin yadda ta ji muryar Abubakar, ta san dole akwai magana a bakinsa. Cikin masifa ya miƙe tsaye tare da nuna musu hanya ya ce, "Ku tashi ku bar min gida, matsiyatan banza. Kuma ka saurari sammaci, domin ba zan bar ka ba, ka ɓata min suna a banza ba. Gara nawa nawa tufkar hanci, idan ma biyan ka aka yi ka ɓata ni, za ka yi bayani. Get out." Ya faɗa yana nuna masa hanya. Jiki a sanye suka miƙe. Umma ta kama Saratu wacce kwata-kwata bata gane abin da ake ciki, suka fita. Alhaji Muttaka na biye da su yana zagi har gate, sannan ya fara mai gadi masifa. "Kai na lura baka san aikinka ba, don haka zama da kai bai dace da ni ba." Mai gadi duka yana ba su haƙuri da cewa bai san wani abin suka zo yi ba, ya ɗauka masu neman taimako ne da suka saba zuwa. Da ƙyar Alhaji Muttaka yau mai gadi haƙuri, bayan ya tabbatar masa ba ma su ba, duk waɗanda suka sake zuwa neman sa, ya ce su kira su a waya. Idan kuwa ba su da namba ɗinsa, to kar ya sake ya bar su shigo masa gida. Hajiya Safiya wacce hankalinta ya tashi matuƙa, su malam suka ba ta tausayi. Suna fita ta wuce bedroom ɗinta tare da kiran Abubakar. Murya a sanye ya amsa mata sallama. Cikin sanyin murya ta ce, "Abubakar, ka ji tsoron Allah. Ka san za ka koma mahaliccinka, cikinka ne ko ba naka ba ne?" Hawaye yake ta maƙewa, amma sai da ya fashe da kuka ya ce, "Hajiya, wallahi nawa ne, tunda Alhaji ya mun maganar na kasa nutsuwa. Amma wallahi tsautsayi ne da ƙaddara, ba halina ba ne. Dan Allah Hajiya, ki san abin da zaki, amma ban san Alhaji ya san wannan magana." Ajiyar zuciya Hajiya ta yi ta ce, "Tuntuni jikina ya bani hakan, amma gaskiya Abubakar baka kyauta ba. Idan ka ga yarinyar da ahalinta halin da suke ciki, abin zai baka tausayi." Cikin kuka ya ce, "Wallahi ƙaddara ce da son zuciya. Tabbas na yadda har da son zuciya tawa, amma ba halina ba ne. Na amshi cikin domin na san nawa ne. Ni na fara sanin Saratu, kuma na san biye-biyen maza ba halinta ba ne. Hajiya, zan turo miki da kuɗi, don Allah a kula da Saratu da cikin da ke jikinta. Ina son abuna." Ya ƙara shi da kuka. "Abubakar, ka yi shiru. Tabbas kukanka ya nuna min kana cikin damuwa da lamarin. Sannan ba sai ka turo komai ba. Ni mai maka komai ce," ta ce da shi. Godiya ya dinga mata sannan suka yi sallama. Bayan ya ƙara roƙarta kar ta sanar da yayansa, ta ce, "To ka masa magana kar ya yi ƙararsu. Ka san dai talakawa ne, ba su da abin da za su kare kansu." Ya ce, "Insha Allahu." Daga haka suka yi sallama. A can gidan malam kuwa suna cikin damuwa domin rasa sukunin Saratu da suka yi, wacce ta kasa magana sai dai bin mutane da ido Ba in ba in abin da ya ɗaga hankulansu matuƙa. Haka rayuwa ta ci gaba. Saratu ba ta da lafiya sosai. Hajiya Safiya ita ke kula da lalurar Saratu. A bayan idanun Alhaji Muttaka, wanda Abubakar ya sa ya janye daga ƙudurinsa na kai su kotu, inda ya masa daɗin bakin cewa idan ya kai su shine zai sa sunansa ya ɓaci. Idan ya ƙararsa tamkar ya tona kansa asiri ne. Da hakan ya sa ya haƙura, amma sosai ke jin zafin Malam Ibrahim ɗin. Tun masu saurare, za mu dakata a nan. Bismillahirrahmanirrahim.